Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bidiyon mu da ya gabata a wannan YouTube channel Bin Usman TV, mun zo da bayani dalla-dalla na sigar yadda ake rijista da PiChain Mall. To abun tambaya a nan shine, menene PiChain Mall kuma ina ne PiChain Mall? Game da amsar tambaya na farko cewa menene PiChain Mall? Amsa a nan shine PiChain Mall kalmomi uku ne suka haɗu suka ba da kalmar Pi, Chain da Mall. A inda mun riga da muna tare da masaniyar Pi yana wakiltar wani symbol ne a lissafi wanda kuma ake amfani da shi domin wakiltar wani coin a project na Pi Network wanda ake masa laƙabi da Pi Coin. Sai kuma mall, duk inda aka ce mall, ma'ana mahaɗa ce ko guri ne da ya ƙunshi mabambanta kantuna, shaguna, stores, mall malls da sauransu. Wanda mu a ɓangaren yanar gizo zai zauna a kan ma'anarsa idan muka yi duba da za mu samu mabambanta abubuwan amfani wanda suka keɓanta a mabambanta ɓangarori na vendors, wato masu kasa kaya. Ita kuma kalmar chain, duk al'amarin da sashensa yake maƙale ko riƙe da sashi za a iya kiran shi da chain. Wannan ya sanya ake kiran sarƙa da chain. Sannan idan muka yi waiwaye ga kalmar blockchain, za mu ga sunan sashin wasu blocks blocks ne da suke riƙe ko maƙale da sashin juna. Don haka a taƙaice dai PiChain Mall ma iya cewa babbar kasuwa ta Pi. Haka zalika a nan amsar tambayar mu za ta fito na cewa ina ne PiChain Mall, wato kasuwa ce ta hada-hada ta Pi wadda ta ƙunshi mall mall da yawa a cikinta. Sai dai a bisa al'ada, kafin kasuwa ta amsa sunanta na kasuwa, dole sai ta ƙunshi abubuwa huɗu a tare da ita. Na farko, kayan da za a siya a cikin kasuwar, sai mai siyan kayan, sai kuma kuɗin da za a siyi kayan da su, da kuma ita kanta mazaunin na kasuwar. To don haka idan muka duba za mu ga su waye masu siyan kaya. Amsa, mu ne pioneers. Domin kuwa sakamakon cewa kuɗin da za a siye da siyarwa mu ne muka yi da mallakinsa. Ma'ana kuɗin da ya zamana shine a gurbin siye da siyarwa a cikin kasuwar su ne Pi coins. Wanda idan kuka shiga da dollar ko naira ko riyal ko saifa, babu wanda zai saurare ka, sakamakon ba su ne kuɗaɗen da za su yi tasiri ba a cikin kasuwar ta PiChain Mall. Kun ga kenan pioneers su ne masu siyan kaya, sakamakon su ne kaɗai suke da mallakin kuɗin da yake tasiri a cikin kasuwar a yanzu.
Bugu da ƙari kuma, kowa zai iya zama vendor a kasuwar ta PiChain Mall. Ma'ana kowa ma zai iya kasa kayansa a ciki domin ya cinikar a bashi Pi. Kuma za ka iya kasa duk abin da kake da ra'ayi a kansa. Sannan abu na huɗu, ina ne mazaunin kasuwar ta PiChain Mall? PiChain Mall ta kasance akan tsarin e-commerce, wato kasuwanci a intanet, ma'ana yanar gizo-gizo. Kun ga kenan mazaunin kasuwar zai kasance akan yanar gizo-gizo, wato intanet. Sannan kasuwar ta PiChain Mall za ta kasance kamar dillaliya, wato ita ce za ta haɗa tsakanin mai siyarwa da mai siye. Misali shine idan muka tashi sayan wani abu a kasuwar, to kuɗinmu kai tsaye ba zai je wajen vendors ba har sai PiChain Mall sun tabbatar an sakar mana kaya. Don haka sai su sakar wa wanda muka sai kayan a wajensa, don gudun ka a samu damfara ko cutarwa. Sannan a yanzu PiChain Mall tana kan tsarin amfani da Pi testnet ne. Don haka duk abin da za mu gani a kasuwar a yanzu, mu ɗauka suna kan matakin gwaji ne, ba na gaskiya ba. Sai dai abin tambaya, a yaushe ne za a fara transaction na gaskiya da Pi coins na gaskiya a PiChain Mall? Amsa a nan shine har sai e-commerce platform ɗinsu na PiChain Mall sun haɗa API da Pi Wallet, sannan za a fara real transaction. Sai dai a wace ranar wannan zai faru shine babu masaniyar tsayayyen ranar. A koda yaushe dai komai zai iya faruwa. Sannan wanda yake buƙatar sanin yadda zai yi rijista da PiChain Mall, ku ziyarci YouTube ku yi searching Bin Usman TV PiChain Mall. Sannan a ƙarshe, PiChain Mall sun kasance a mataki na uku daga cikin jerin developers ɗin da suka yi winning a hackathon a shekarar 2021. Ma'ana dai a cikin hackathon winners guda 10 da muke da su, PiChain Mall su ne a mataki na uku, wanda insha Allah za mu zo da isasshen bayani game da Pi Hackathon tare da bayanin winners ɗin guda 10 da muke da su ɗaya bayan a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV.